Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja. Kashi na 18 na marubuciya Fina Mama Ammar, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kama hannunta ya kamo ya ce, taso mu je ki ga makwancin Muhammad. Zuwa yayi ya tsakiyar ɗakin tukuna ya ajiye ta a gefen gado. Tukunna ya hau gefen gidan ya kwanta. To sai ki mini hira ko kin san yau ranar farin ciki ce. Dan Allah ka bari Muhammad, ka tashi mu tafi gida. La, har yau sunana kike faɗa ga tsal? Lalle yarinyar nan ban koya miki hankali ba ne. Kuka ta fara yi mai ta kwaɓe fuska. Duk makeup ɗinta ya ɓaci. Dariya ya sosai ya ce, sorry baby, ni ne ko? Kamar yadda ni gida mana. Okay, ya faɗa tare da matsa kusa da ita ya riƙo kumatunta. Ina son ki, kin san da haka ko? Ban taɓa tunanin aure ba sai da na haɗu da ke yau, gashi alhamdulillah kin zama matata. Yau za a kira ki da Mrs. Muhammad Abdullahi har abada insha Allah. Yasmin, ina cikin farin cikin da ban san da wani irin murya zan furta miki ba. Sai dai kawai ne godiya da Allah da ya bani ki. Ina so ga baki ɗaya ranar yau ne na kare ta da ke farin ciki na. Shi yasa na ɗauko ki. Kar ki kasance cikin fushi, zafin soyayya ki nake saka ni yin abubuwan nan Yasmin. Ina miki san da bana tunanin wani namiji yana yi wa matar shi irin shi. Yau kin zama matata, abun farin ciki na. Kallon shi ta cikin tsantsar soyayya tare da ɗora hannunta a fuskar shi da ya shebin kaɗan. Ta shafo ya riƙe hannuwan nata da suka sha jan lalle yana kallon su. Ki faɗa min yaya kike jin so na baby? Sakin jikinta ta kaɗan ganin yadda yake mata soyayya, yake nuna mata abin da ke cikin ran shi. Tuni ta ji ita ma za ta iya yin komai domin shi. Za ta iya ɓata lokacin shi a yau tare da shi, duk da dai abin da kunya, kowa da abin da zai zarga. Tuna ta da hirar su da Anti Maryam jiya take faɗa mata yadda za ta nuna wa mijinta soyayya da tattali. Ki nuna mai kima kin iya soyayya, kin tanadi taki saboda ki kula da mijinki a gidan aurenki. Kar ki yi mai gardama a dukkan abin da ya sa ki, ki bi shi a hankali yanda yake so. Domin kuwa da ganin oga yana buƙatar kulawar mace, babu ruwan shi shi da nuna kunya, kin ga ko a gaban waye haka yake yi. Ƙara sakin jikinta ta yi sosai ya kwanta akan cinyarta yana faɗo mata kalamai masu sanyi. Ta ma manta da inda take, tuni ta saki jikinta da shi. Yana ba ta labari tana dariya, ita ma ta saki jikinta tana mai hira sosai. Ta so ta share shi irin soyayya da ya riƙa nuna mata, domin tuntuni ta san shi da irin wannan son kulawa, amma ba yanda za ta yi, dole ne ta biye mai. Ya ji daɗi sosai kuwa da yau bata tsaya yi mai noke-noke ba. Ta nuna mai kulawa shi ma sosai. Har wani bacci ne mai daɗi ya ji yana neman ɗauke shi. Ganin fa idan ta bar shi baccin nan zai ja mata, ta tashe shi. Ka tashi dan Allah. To shikenan, tashi mu je ki mun wanka sai mu tafi. Noke kai ta ce, a'a, ka je ka yi abinka, sai in ka fito na yi nawa. Sai da ya wankan ya fito, ita ma ta shiga tare da ɗauro alwala. Bari in sa ka miki hijabi sai mu yi sallah ko? Ya Halima ya kira ce ta kama hijabi. Da kanta ta zo ta kwankwasa ƙofar, yana budewa ta zabga mai harara. Ta ce, ba na hanya in ga 'yar mutane dan Allah. Me za ki gani yaya? Ban sani ba, ni dai ka kauce. Shiga ta da cikin ɗakin ta same ta kwance ta rufe kanta da abin rufa, dan tana jin zuwanta ta shige don mugun kunya take ji. Yanzu za ta ce sun yi wani abun ko da ba su yi ba, gaskiya Yami ya kai ta ƙarshen kunya. Fatima ta kira sunanta. Dariya ya sa, yaya wallahi ba komai fa, ni ban yi mata komai ba, ya faɗa yana turo baki. Matsowa kusa da ita ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi baka da kunya, kalli yanda kake gaya min abu ko kunya babu. Baban Hajiya, Allah shirye ka, ni na tafi, ga kayan na kawo mata ta canja cikin lefen da muka fara haɗawa a nan. Ka ja ko fuskar ƙanwarta ban gani ba saboda muguwar zalamar ka, tun ƙuruciya kake wannan abun, Allah ya shirye ka. Ta fita tana ta mitar ta. Ta ji daɗin yanda bata samu Ta ji daɗin yanda ta ga surukar tasu tana da kunya. Da gani ya samu nutsatsiyar mata ƙanin nata.
Kusa da ita ya matsa yana dariya, sai ki tashi ai ta tafi. Tashi ce tana turo baki, jakar kayan ya janyo ya fito mata da su. Doguwar rigar shadda ce galila yar gaske irin ɗinkin Mali ɗin nan. Ya ji design da kuma stone daidai ita. Ya miƙo mata ya ce to gashi nan. Sallah suka yi tare, sannan ya buɗe fridge ya ɗauko mata yogurt ya ce ki sha. Ni dai dan Allah ka mayar da ni gida, ka ƙarfe kusan 5 fa. Kayan abincin da ya gani ya janyo buɗe kula ɗaya, fefe cikin ne yana turari. Sai ɗaya ya ga tuwon shinkafa ga miyar ogu nan ta yi kyau sosai. Wow, anti ce wallahi ta kawo, ina son antin nan nawa. Zo ki ci, ya fada yana miƙa mata hannu. Na koshi ni dai kawai ka mayar da ni gida. Ok, ashe za mu kwana a nan kuwa in dai baki ci abincin nan ba. Zama ta yi dole a gefen shi ya buɗe musu, aya bismillah. Sufun ta ɗauka ta zuba tuwon kaɗan da miya a gefe ta fara ci. Da kanshi ya ɗora mata naman kaza a gefe. Ta fara tsakura a hankali tana ci don gaskiya tana mugun jin yunwa. Sai dai tuwo ba abincinta ba ne. Naman ta fara ci don ita kamar kura take fagen nama. Duk da tana jin kunya ci a gaban sai da ta cinye wanda ya sa mata. Kallonta kawai yake yi cike da burgewa. Komai nata burge shi yake. Kenan madam ba ta son tuwo. Gani ni ina soya kenan. Shiru kawai ta yi. Ki kara gashi nan, ni bana son naman kaza tura, na fi son na gargajiya. Su nake siya a gidana. Tab za ka fara siyan waɗannan kuwa, ni ina so, ta faɗa ba tare da ta san magana za ta fito ba. Dariya ya sa ya ce shikenan madam, ko sa kike so ai dole in siya. Matar Muhammad Abdullahi sai dai ki ba wani baby. Daɗi take ji idan ya kira ta da matar shi. Abincin shi ya ci sosai kafin ya ɗauki wayar shi ya kira direba. Ya ce ya zo ya mayar da madam ɗin shi gida. Ɗan kwalin shadda ta ɗaura tare da farin mayafi a kai. Direba ne ya kira shi da cewar ya zo. Takalmi ta sa ta ɗauki fas ɗinta ta fito, yana biye da ita har yanzu yana cikin jallabiyar da ya sallah. Sai da ya ba direba umarni suka fita ya koma yana murmushi. Bai ki a ce yau za ta tare ba, sai da ya koma ɗaki ya shirya cikin sabuwar shadda sky blue sabuwa dal. Sai baza kamshi yake yi kafin ya nufi cikin gidan. A falon har zuwa tsakar gidan yake da mutane, kasancewar gini ne mai girma. Mata sai guda suke mai ga ango ya zo. Yana ta faman sunkuyar da kai kamar mai jin kunya da gaske. Bayan yanzu amaryar tashi ta tafi. Ciki ya shige inda yake jin muryar 'yan uwan nashi. Babbar yaya Sawa ta fara magana. Amma baban Hajiya, wallahi Allah ya shirye ka. Sai neman ka ake tuntuni ka ki ka zo. Miss call nawa ne maka? Halima ma ta kirawo ka. Salma ma ta kira ka amma duka shiru baka ɗauka ba. Shiru ta Halima ta idan ta san komai. Ya kalle ta ya dariya. Anta Hauwa, ki tambayi ya Halima, ta san ai ina gidan nan. Wani kallo take watsa mai, haka za mu yi? Ni na rufa maka asiri, ni zaka tona mun ko? Dariya ya kyalkyale da ita tare da zama kusa da ita. Ya rungume ta, sorry ma yaya. Ba wani abin da zan miki. Ni da ka ga dan Allah tashi daga kusa da ni, kar ka goga min iskanci. Ba dai ni ba kawai ka je wajen wacce za ka yi wa irin wannan tsiyar. Ku dai kuka sani har yanzu ku kuka haɗu sai kun taɓa ku yi fada ku shirya. Ki ji fa me yake faɗa yaya, wai na san yana gidan nan, kin san me yayi? Ya tsaya ya faɗa, tsaya ya tsaya in faɗa da kaina. Na zo fa da matata ne kawai fa, to shine me? Idanu suka zaro, wace matar suka haɗa baki ita da Salma. Kuna tambaye su ne, to bari in faɗa muku. Nan ta ba su labarin komai. Yana dariya inda suke ta faman jinjina abin, ya ce sai ka ce na yi wani abu. Fitowar Hajiya sa suka shiru, ta ce me ke faruwa kuka samu auta a gaba? Ai Hajiya ga ki ga autan ki da mun bar miki. Abinka da yan wawaye tuni suka binne tsakaninsu. A cikin yan uwan shi ya ƙarasa hirar tashi ya zuwa magariba. Shi bai da aboki sai na wurin aiki kawai. Gidan shi ya wuce bayan sun gama shirya yayin da za su haɗa komai yanda ya kamata. Direba na sauke Yasmin ya fito tare da buɗe mata, ta fito cikin kunya. Gidan makocin da suka kwana ta koma, ta sa'a duk suna ciki har Amira. Ihu suka sa mata tare da tsokanar ta. Sai yanzu ake ganin idonki, lalle sa angon ki salihi ne tunda ya ɗauki zan kaɗe diya amarya kamar ki ya da ke kuma garau, lalle mun jinjina mai. Amira ta ce kai ku tsaya, haka aka gaya muku? Ta zo dai ta baku labari kawai. Amira ce ta tsaya tsoro ta ce kai ku tsaya, ina kayan da ta fita da su? Ai ba da wannan kayan ta fita ba. Ai kuwa nan suka baza ihu.
Suka hau tsokanar ta, ki ce an sha soyayya. Ganin idan ta tsaya kunya za su yi ta bata, tsiya za su yi mata. Kuma ba wai ba ta da bakin ba su amsa ba ne, a'a, sai dai sun fita gaskiya ne. Daga ƙarshe dai da ta ga abin nasu ba na ƙare ba ne, dole ta buɗe baki ta ba su amsa. To na ina ruwanku don na yi niyya ma na da za ku wani saumin gayya haƙora kuna tofiyin da yawu. Idan kuka ɓata min rai yanzu zan kira shi ya zo mu koma. Shewa suka sarar da tafawarsu. Amira ta ce ai ni kin mun daidai, kin ga da safe sai yanzu da gudunmawata. Shigowa Anti Maryam ce ta ce oh, ina ganin rayuwa sai yanzu Yasmin, har na gaji da ƙarya, ki zo mu shiga, mama Hindatu sai neman ki take yi, za a yi miki dilka. Zaro idanuwa ta yi jin za a ƙare mata wannan dilka bayan yadda ake gurje mata jiki kullum ba ta so, yanzu yau din ma sai an mata. Ba inda za ta yi, haka ta je aka ƙara yi mata. Sai ƙarfe 9 ta wanka tare da yin sallah. Gidan ya rage daga su sai yan uwa, baki sun tafi sai yan uwa na jiki da cousins ɗinta da suka baje suna cin abinci. Wayar ta ce kara, ta san waye, don haka ta haye katifa tare da ce musu su yi shiru. Surutun ku ne yayi yawa, ku shiru zan yi waya da mijina. To masu miji a dai ba a hankali, don wannan mijin naki dan duniya ne, sai a hankali. Ɗauka ta tare da yin sallama, yi dariya kaɗan. Madam ya ne? Lafiya ƙalau nake, sai dai bana jin daɗi sosai. Jikina duk ciwo yake yi mini. Ko ni bana jin daɗi sosai saboda zirga-zirgar yau. To kin ga da ina kusa da ke sai in miki tausa. A'a kai wallahi wai ka kwata-kwata baka jin kunya ne kana wanganin ka. Kin sha yi min tambayan nan baby, ina baki amsa. Kika sani ko lokacin da aka haife ni ba a raba kunya ba? Ni dai ba haka na ce ba. To bari in kira ki video call sai in ganki sosai, ko zan fi jin daɗi. A'a kawai ka bari, akwai mutane. Katsewa yayi sai da ta kira ya ɗauka. Ya ce to ki ce su bar ɗakin. Cikin salon tsokana ta ce mijina na son katse cewa da ni, ku ba mu wuri. Ai ca suka yi mata, shi ko ya ji ta da kyau, ya ji wani irin daɗi. Yau tana kiran shi da mijinta. Sai da ta juya musu ya ce ku yi haƙuri. Kun ga zan yi magana da matata ne. Idan ina son wani abu kar in sa ku ji kunya, domin na san ku, domin ni ba kunya zan ji ban ina so a nuna min wani abu. Ai kuwa sumi sumi suka fice a ɗakin dan AA ya girma tunanin su, dole su gudu. Suna tunanin shi wa baya kunyar ya faɗi wani abu ne ko a cikin waye. Dariya take yi yadda ta ga babu wacce ta yi magana, duk sun bar ɗakin. Da safe bai kira wuta ba saboda ya wuce ofis da wuri. Lokacin baki duk sun wuce gida, ya rage daga su sai su baba da mama Hindatu. Su sun ce sai ta tare za su koma. Ismail kuwa ya tare abin shi tare da kwantar da hankali akan matar shi Zainabu, dan ya riga ya san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Yasmin ta fi ƙarfin shi. Eme kuwa yau da takaici da daga ofis domin ana buƙatar sa a Abuja. Suna da mitin da shugaban ƙasa, dama sauran manyan sojoji baki ɗaya da ke kowane sashi na Najeriya. Kuma taron zai ɗauke su kusan sati. Yana isowa gidan shi ya zauna shiru tare da dafe goshinsa. Ya san akwai damuwa idan har ya je taron nan haka. Da ma Yasmin ta tare ne da ita zai tafi, tunda kowa da inda za a bashi. Ina ba zai yiwu ba gaskiya, faɗa tare da dukan kujera. Wayar shi ya ɗauka ya kira ta. Tana ɗauka ya ce ki shirya, na je school. Na je school ɗinku, wai dole sai kin je da kanki. Na haka zan turo direba yanzu ya kai ki. Ya katse kiran ba tare da ya jira amsar ta ba. Miƙewa ya cike da jin daɗi ya samo wa kanshi mafita. Ita kuwa kasa motsa ta don san jikinta bai bata ba, wani irin school ƙarfe 2 yanzu. Sai dai direba ya iso ya kuma kira ta. Ki fita, direba na waje yana jiran ki. Tashi ta jikinta a sanye ta shiga falon su mama tare da faɗa musu za ta je school yanzu. Kin faɗa wa mijinki? In ji mama Hindatu. Eh, shine ma ya kira ni har ma ya turo direba. To ai sai ki maza ki shirya, kar ki tsayar da shi. To ta ce tare da komawa ɗakin ta, dama ta yi wanka. Komai bata shafa ba ya kira ta. Zaunawa ta yi ta mutsuke jikinta da mayuka masu ƙamshi. Haɗi na musamman da Anti Maryam ta bata. Cikin kayan da ya kawo mata shekaran jiya na fitar biki ta ɗauko wata atamfa diamond mai blue da fari. Riga da siket ta yi mugun kyau, ta haɗa da farin mayafi da flat shoe shi ma fari. Sai jaka da ta ɗauka ta ƙara feshe jikinta da turare.
Ɗaurin kanta kuwa ya zauna, kana hango sumarta ta ƙasan yadda take sheƙi. Ta fita tare da sallama, tare da yi wasu mama sallama. Ta fito fes a matar Muhammad Abdullahi. A yau kana ganin ta kaga matar manya. Yanda take taku cike da nutsuwa kaɗai ya isa a kalle ta. Direba da yake sanye da kaki sai da ya sara mata tare da buɗe mata motar ta shiga ya ja. Jin kanta take wani iri yau, ita ce a matsayi irin wannan matar MA, ita take auren soja. Lalle yau ta yarda da ikon Allah, ita da ba 'yar kowa ba, amma yau ita ce a wannan matsayin. Da ba haka ya so da ita ba, wani abun ya tunani a kanta, sai kuma Allah ya ikonsa ya kasance aure ya shiga tsakaninsu. Ita ce mai cika baki da cewa ba za ta taba auren soja ba saboda halayen MA. To kuma gashi shi da kanshi ne ya zo ya aure ta. Allah mai iko. Bata ankara ba sai ganin ta a bakin NDA, ta ji gaban ta ya mugun faɗuwa. Ta san wannan umarnin oga kwata-kwata ne. Su kan sojojin wurin sai da suka sara mata kafin ya wuce. Ta yi saurin ɗaukar wayarta domin kiran shi. Yana sama yana ɗaga ƙarfen shi, ya ga kiranta, dariya kawai ya ɗaga ya ki ɗagawa har wayar ta tsinke. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.